To, gashi nan ya sabko daga wannan wurin da aka yi mishi tarbo a nan hilin balo, inda Alhaji Nasar Ibrahim ya samu tsohin 'yan balo na ƙasar Damagaram babban kohi, kuma da 'yan bul, tsohi masu buga bul, inda aka samu su babban kohi aka tuna da suwa. Babu shakka Alhaji Nasar ya ƙarfafa ma dukkan abin da 'yan ƙasa ga so shi hika yi. Gashi nan inda aka samu su babban kohi, tsohin 'yan balo waɗanda suka wuce, to su ne aka gayyata, aka samu su babban kohi, kuma aka samu su ya kai miliyan 1, inda tsohi suka kyashe, kowannen su wanda ya zo ya samu abin da ya kaso. Gashi nan shina gaisawa da SG na birnin Damagaram. Gashi nan inda za a je bul da kanshi, an sa wannan ɗan abin saboda ya buɗa musu su ci gaba da aiki. Gashi nan kuna kallo, za a jefa ɗan wannan bulkin da ake jefa ɗan ƙararramin nan a same shi, to shi da kai ne ya samu, to ku diba, to kun ga ya ije ɗan abin. To gashi nan yana gwada ma mutane yadda komi na in dai wanda 'yan ƙasa ke murna na, to Alhaji Nasar yana nan tare da abin, shina biye da abu sau da ƙafa. Yawwa, kuna kallo, gashi nan jama'a, da shi da SG na Damagaram ake nan ana abin da aka yi. To duka waɗanga abubuwa suna daga cikin abubuwan da ke gama kan 'yan ƙasa, kuma a yi kira bisa ga dukkan abin da zai zama murna ga 'yan ƙasa, to shi na Alhaji Abdul Nasar ke faɗi ka tashi da shi a cikin ƙasanmu. Kuna kallo dai, haka ne rayuwar duniya take, wata rana sai labari, haka ne. Gashi nan shina gaidawa da mutane na ƙasar Damagaram waɗanda sun ka taka mishi. Gashi nan Alhaji Nasar Ibrahim tare da tahiya inda Risha, gashi nan da shi da Agamba, ga su nan waɗanda suka tako mai. To a wannan tahiya da kuke gani, malumma ne, mayya-mayyan malumma na jihar Damagaram, na ƙauye da na birni aka haɗe a cikin wannan sabka Alƙur'ani guda 1000 da Alhaji Nasar Ibrahim ya ba da izinin a yi, inda ga ta nan shugaban mata chef de mission, Hajiya Fatima, chef de mission ta shugaban ƙasa, mai girma Abdulrahman Tchiani, ga ta nan tana ƙarin bayani bisa ga Alhaji Abdul Nasar Ibrahim, sai ku saurara.
Ni tubarakallah yadda mata da maza suka taru nan. Surtout mu ɗiya mata. Kuna gani, masha Allah, tubarakallah.
Gaskiya.
Kuma muna kawo goyon bayan mu da godiya ga Alhaji Ibrahim Nasar. Wannan abu da ya yi sai dai Allah ya biya shi. Allah shi ma zuri'ar shi albarka. Kuma Allah Ubangiji ya kaddara mishi alkhairi bisa alkhairi.
Amin, amin.
Kuma jihar Damagaram duka tana mishi godiya.
Haka fa.
Kuma muna fatan wasu ma su zo su yi kamar shi.
Gaskiya.
Tunda lokaci ne wanda muke buƙatar wannan abu da Abdul Nasar ya, muna buƙatar shi.
Haka fa.
Allah ya mai albarka.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da muke fata gare shi cikin kama wadda yake da duka abubuwan da yake, kuma sai ya tuna da ɗiya mata na jihar Damagaram. Muna fatan wannan, duk da mun ga mutum ne shi mai tausayi, mai kula da al'umma, mai yi ma ƙasa, mai yi ma jihohi.
Gaskiya ne.
Muna kawo ƙoƙon baran mu wajen shi na ce wai ya kula da ɗiya mata, abin da duk ya san zai iya kama ma ɗiya mata na jihar Damagaram, ya kama mana.
Gaskiya ne.
Muna mishi godiya. Kuma al'umma duka mata da muka zo muna mishi godiya.
Haka shi.
Allah ya saka mai da alheri.
Amin, amin.
Kuma Allah ya ba wasu zuciya da Irin tashi da ƙoƙarin zawa su yi irin wannan abu.
irin tashi. Gaskiya ne.
Mun gode, tunda addu'a yanzu duk mun yi ma iyalinmu, mun yi ma ɗiyanmu, mun yi ma ƙasa duka.
Tun ƙarhe 6 yake ziyara 'yan uwa na cikin garin ga, sai ƙarhe 11 na dare.
Masha Allah.
Muka samu, babu inda bai zo ba, duka Inda 'yan uwa suke.
To, kun gani wannan, kaga wannan babban abu ne, zumunci.
Mun iske wata tsohuwa kwance bata da lahiya. Abinda ta yi wajen wata 2 ko motsi ba ta yi, amma da aka ce mata Alhaji Nasar ne, wallahi zamna ta tashi.
Masha Allah.
Wallahi.
Barakallah.
Eh.
Barakallah.
Wallahi. Ya yi
Wanda yake kamna Allah da manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka.
Dole jama'a su.
Gaskiya na.
Mun gode, tun da ƙasar nan tana cikin buƙatar irin abubuwan da yake.
Gaskiya na.
Allah kuma ya ba wasu iko su.
Amin, amin, amin. Ya yi kyau, ya yi kyau, hajiya. Ba shi kenan ba, bayan haka nan Alhaji Nasar Ibrahim inda ya kama bayani a zuwan shi, ga nan kuna jin bayanin shi bisa ga dukkan abin da ya kamata a yi bisa ga ƙasarmu ta zamana lafiya, inda ya hidda kuɗi muraran miliyan 20 bisa ga wannan ja aiki, bisa ga wannan sauka Alƙur'ani da aka yi a nan cikin birnin Damagaram. Kuna kallo wannan mai girma gwamnan jiha na Damagaram tare da rakiya chef de canton, shine mai girma Abubakar Sanda, sarki na Damagaram. Gashi nan inda aka tako ma shi mai girma gwamnan jiha, inda limami na gari ga can ya ja bataliya ta ya tahi, inda Alhaji Abdul Nasar yake nan da jama'a shina ta gaida da suwa waɗanda ke biɗa albarkacin daren Juma'a. Ga sunan tsaitsaye, ɗan horon mace ko ijiya guda gare ta baka. Gashi nan kuna kallon jama'a inda kowane ya zaburo yana ba da tashi gaisuwa da godiya bisa ga jan ƙoƙarin da yake Alhaji Nasar Ibrahim. Gashi nan ya ta ga mata can, kowace ta zabura wurin ta samu albarkacin daren Juma'a, wanda kowa ke faɗi ka tashi bisa ga wannan bawan Allah, kuma yana badawa kan gaskiya. Bayan haka nan kuma da dare wajen ƙarhe 6 na marece ya kama ziyarar 'yan uwa, sai ƙarfe 11 na dare. Muna bibiye da shi, amma za ku gani da ɗai da ɗai insha Allah. Wannan da kuke tsinka ga sunan na zaunan nan masu baƙaƙen kayan nan, to su ne. Wannan da kuke gani shine Garba Sani, protocole na shi coordinateur. Wanga kau da kuke gani iyakar tahiya Alu ne, Alu iyakar tahiya. Wanga da kuka gani baƙin ga wanda yake da kunga ba dariya, wanga Usman, wancan masalaci na wanda kunga gani baƙin nan. To ga shugaban tahiya nan ya hito, Alhaji Nasar Ibrahim. Gashi nan ya hito bisa ga tahiya da za a yi wurin ziyarar 'yan uwa. Yanzu wannan tahiya sai da an ga kai ƙarfe 11 na dare, amma za ku ga duk wuraren da ya zo za ku gane su 'yan na 'yan inda ya zo sadantar da zumunta. Wata tsohuwa da mun to gashi nan inda ya tahi wurin ziyara na 'yan uwa. Nan da kuke gani gidan sarakunan shina a nan birnin Damagaram, gidan sarakunan shi kenan. To kuna kallo gidan sarakunan shina nan da kuke tsinka. Eh, gashi nan inda aka zo, ya zo wurin gaida su. Gashi nan yana bayani kansu, yana musu godiya kuma ga irin jan ƙoƙarin da suka yi, kuma su ma da kansu sun ji daɗin zuwa ziyarar da ya kawo musu. Wannan matar shi ce wancan da kuke tsinka, wannan kuma yaro anan uwar gidan shi ce. Gashi nan yana gaida da suwa. Haka ne rayuwa take ta duniya. Sha Allahu. Yan uwa ga sunan sun yi dafifi, Saboda jin daɗi babban mutum ya zo wurinsu. Haka ne dukkan wanda ya samu riƙon shugaban ƙasa shi sanya irin wannan ziyara. Tsoho ko kwance yake, idan aka ce shugaban ƙasa ya zo wuri ne, to shina tashi da ikon Allah. To haka ne ake son 'yan uwa, duka wanda ya samu wani abu, ko mai kuɗi, ko mai aikin gwamnati, ko wani sarki, ko wani babban malami, idan kuka samu lokaci ku ziyarci 'yan uwa kamar haka. Gashi nan inda ya zo inda ɗa aboki ne, gashi nan yana hoto da yaron ya haɗu da shi a cikin ziyarar da shi ta 'yan uwa. Alhaji Nasar Ibrahim coordinateur ne na jihar Tawa, wanda yake tunani da cewa ya bar su wasu tun lokacin ba shi da shiya. Yau Allah ya ba shi, gashi nan shina ziyarar 'yan uwa da kanshi, ba wani yake sawa ba. Kuna kallon inda ya haɗu da ɗan aboki ne, ya tsaya yi hoto da shiya saboda tunani don wata rana cewa ne ya zama wani abu. Ga ta nan wannan tsohuwar watan ta biyu bata san inda take ba, amma da aka ce mata mai girma Alhaji Nasar Ibrahim coordinateur gashi nan zai zo gidanta, to sai aka iske ta zamne. Abin da ya ba kowa mamaki, ana tambayar ta bisa ga shina tambayar ta, wannan da kuke gani aminiyar mahaihiyar shi ce, tsohon ya kai shekara 22 marbi ne da ita. Gashi nan yanzu duka a cikin ziyara sai da ya zo ya tarda ta. Kuma Allah da iko ne, saboda jin daɗin cewa gashi ya zo wurinta, matan nan wannan tsohuwar sai da ta tashi zamne. Kuma kuna ganin ikon Allah, gashi nan ya duka gabanta, kuma Allah da iko ne ya ɗauki ambela ya bata. Gashi nan saboda mi ta yi godiya, ta ji daɗi. To dukkan wasu shugabanni da masu kuɗi da Allah ya ba, ya kamata ku zan irin wannan hanya, irin wannan hanya. Gashi nan yanzu kuma an zo inda wani tsoho shi ma nan, wanga lattuja da kuke gani shine wanda ya fara ya mishi armen fare. Shi wannan gidan da kuka ga an zo, shine wanda ya fara ya mishi armen fare. Dalilin haka to kuke gani, kaga tsoho gashi nan ya miƙe ya ji daɗi saboda wannan a gaban duniya kenan. Akbar. Ana addu'a Allah shi karɓa. Ya akbar. Gashi nan suna addu'a. Duniya kenan, wata rana sai labari. Na akbar. Tsohon ne bai da lahiya, amma da shugaba zo gashi nan shi da kanshi kai mai addu'a, shi na ta Allah ya ba shi lahiya. To gashi nan haka ne ya kamata duk wani wanda Allah ya ba abin hannu ne, mulki kake, kowane abu kake, to ka tausaya ma 'yan uwar da a tare da kaya. Saboda haka shine ajin daɗin rayuwa. Zaman duniya ba wani abu bane, wata rana sai labari. Gashi nan duniya kenan. Akabar. Ya dafa, Allah shi karɓa. Kuna gani ya ƙara mishi ƙarfi, gashi nan ya ɗauki ambulan ya bashi. Duniya kenan. Kuma an je wani gida yanzu nan, wani gida na aka zo kuma nan ma wani nan famin suna fami ne na wajen uba, ga sunan tabbashin ne, ga sunan duka an gewaye shi. Haka ne. Dan gashi nan kuna kallon jama'a, yan uwa ga sunan, dangin uba ne ga sunan duka, kowane ya zo da fifi. Kun ga gashi nan cikin su zamne sun ji ɗan karen daɗin da ba su taɓa ji ba saboda mai girma kamar shi. To haka na kamata dukkan 'yan uwa wanda Allah ya ba abin hannu ne ku yi kwaikwaya irin ta Alhaji Abdul Nasar Ibrahim. Kuna ganin tun ƙarfe 6 na marece yake ziyara 'yan uwa, sai da mun kai ƙarfe 11 na dare sa'an nan ya je, kuma wasu suka tarda shi can wurin da yake, kuma kowane ya zo gwargwadon abin da an rabo ne sai ya samu.
To hakan gana ya kamata 'yan uwa ku zanye, ku zanye shine a ƙarhin zumunci. Idan aka yi haka zumunci ba ta gayyara. Haka ne duniya take. Kuna gani gashi nan duka 'yan uwa kowane ya ji daɗin zuwan shi. Haka nan na. Duniya kenan. Za ya tashi. To ya tashi. Za a faɗa wani gida kuma, ga wani gida nan kuma an zo. Ga wani gida nan an zo shi ma. Saboda haka 'yan uwa ya kamata, gashi nan lattijo ya hito, Allahu akbar. Lattijo ya hito kuma ya ji daɗi. To wanga gidan nan ne sarakuwar shi, nan gidan sarakun ne na nan wanga wuri gidan sarakun nan shi kenan. Gashi nan shina gaida da baba sarki. Haka ne rayuwa take. To kun ga gashi nan ya zamna. Kuna kallo ga amaryar shi nan, Madam Mari, ita ma ta zo tare da shiya. Haka nan na rayuwa take. Ta nan. Wannan da kuke gani ta daga nan mai ɗakin shi kenan. Wancan yaro da kuka yanka tare ka gashi nan mai gaisa da kakar shi, to ɗan shi kenan na fari. Kun ga gashi nan an kawo shi inda kakanni ne. Allahu akbar. Ta nan na gashi nan shina gaisa da jama'a. Duniya sai labari, wata rana haka ne abu ke tafiya. Gashi nan kun ga wanda an tabba shi gare, gashi nan an rako shi, 'yan uwa sun ji daɗin ziyara. Haka ne. Nan ma gashi an faɗo wani gida kuma. An taso daga wancan, an faɗo wani gida kuma na 'yan uwa. Wallahi aƙalla ba a kasara ba, aƙalla sai da muka kai gida 21. Dare yayi mutane sun gaji, kana gani mata na ta tafi na akabar. Ya ce bai ji ana guda ba. Allahu akbar. Duniya kenan. Alhaji ga ita yana rawa, inna lillahi innahu min Sulaimana. Gaskiya na. Haka ne zumunta ba wasa ba. Ya ji daɗi, sun ji daɗi. Allah sarki. Gashi nan an zamna, kowa yana raha, kowa ya ji daɗin ziyara tashi.
Ashe kuna nan. Yo, ko in zamana can zo. Da ku an loda mota da buhuhuwa za a yi can. Eh? Ai ce mota da kuma mutan daga kunan. Kun zo ku cinye mata tuwo ko?
Muna ci wata jiya.
Taɓa hannun maza da.
Salati goma Annabi.
A'a, an canza. Kamar wani icen turare wani zakka. Wannan sai ka ce ki tattare kayan ki yanzu ki je gida. Akwai wura, ka mata fura. Ka mata kuɗi. Wanda ba ce ma. Ya nake ne. Gaskiya ba ce muke ba. Lahiya lau. Mun sa ku ba wannan. Can mu.
Kaga ka bani. Yayi?
Orso Ibrahim suka danyo fati wala. Kwana za ku yi? Ku nawa ne? Kuna da yawa?